Assalamu alaikum warahmatullah. Game da waɗanda suke da matsala na waɗanda ba su yi creating wallet address ɗinsu ba, to abu ne mai matuƙar muhimmanci su yi, saboda da zaran Pi Network ya ka tsallake KYC, shi kenan za su baka damar da za ka tura abin da ka yi mining zuwa cikin Pi wallet ɗinka. To shi kuma ba zai ba, dole sai ka sauke Pi Browser akan application ɗinka. Kamar yadda za ku gani, bayan Pi Browser ga Pi application, Pi Network kenan, ga kuma Pi Browser. So yadda za ka yi creating wallet ɗinka, idan ya zamto cewa ka yi missing wannan passphrase code ɗin nan, to ga yadda za ka yi resetting ɗinsu cikin sauƙi. Kawai sai ka shiga Pi Browser ɗinka. In ka shiga, sai ka ɗan jira ya buɗe. Gashi nan yana buɗewa. Yana buɗewa, sai ka taɓa wajen wallet Pi ɗin nan, wallet.pi. Idan ya buɗe, sai ka zo ƙasa nan wajen lost your passphrase, wato ka ɓatar da su ko kuma ka salwantar da su ko ka manta yadda ka rubuta ka ajiye su ko ya ne dai, sai ka danna wannan shuɗin rubutu da suka sa "You can reset your wallet", sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai baka dama ka sake generating wani. Don Allah, abin da nake so jama'a shine waƴannan, kun ga nan wajen box ɗin nan da aka saka example Alpha, Bravo, Charlie, Delta da har zuwa X-ray. To kowa da irin nashi daban. Wannan misali suka sa. Waƴannan lambobi ɗin, don Allah ka rubuta su ka ajiye su. In dai naka yana nan, ka rubuta ka ajiye su a gurin da ba za su salwanta ba. In ka bari ya salwanta fa, kuma ka tsallake KYC, ka bari har wannan ɗinka ya tafi, ka manta waƴannan lambobin, ba dama fa ka samu duk abin da ka mallaka na Pi, ya salwanta kenan. Don haka da Allah jama'a, yi ƙoƙari a adana wannan abun a guri wanda yake na sirri ko kuma a ba wani amintaccen da aka aminta da shi. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace.